Yana faɗa mishi munanan kalmomi. Amma ku dubi su ɗaliban Ibn Taymiyyah da suka zo, sai suka siffanta shi da gaskiya abin da ke tattare da shi, tare da a cikin tarihin ta sun faɗi waɗancan halayen nashi, amma kuma a janibi na ilimi da daraja fa sai suka faɗi. Wannan shine abin da ake so. Idan ba salafi ba, babu wanda yake iya wannan adalcin. Kun ji dai abin da Ibn Kathir ya faɗi. Kuma wannan ke nuna, in ba ku manta ba, a darasin mu na baya mun ce dama Ibn Taymiyyah yana da adalci hatta ga masu husuma da shi, ko? Wannan yana nuna ɗaliban shi sun biyo shi akan haka kenan. Bari ku ji, wa qala anhu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ga abin da ya faɗi game da shi, ya ce kana fihi khairun wa ta'abbudun. Wannan mutum mutumin alheri ne, yana da alheri da yawa tattare da shi, sannan yana da kula da ibada, walahu mahasin, yana da kuma halaye kyawawa, wa fada'il, sa'annan kuma yana da falaloli, wa fitnatin fil ilmi bil furu', sannan yana da kaifin basira wajen fahimtar ilimi na fiqh, wato ilimin furu'a. Wa qala anhu al-Kutubi, al-Imam al-Kutubi da yazo sai yace kana aliman wari'an, wannan mutum malami ne mai tsantseni, walamma mariba, da rashin lafiya ta kama shi, tasaddaqa kafiran, ya rinka sadaka da yawa, hatta bi siyabi, ya hatta tufafin shi ne yake sawa sai da ya rinka sadaka da su. Don girman Allah jama'a, yanzu an yi wa mutumin nan adalci ko ba an yi ba? To wannan ita ce shema ta salafiya, wannan ita ce hali na salafiya. Dan akwai rikici tsakaninka da mutum, ko dan ba aqida ku ɗaya ba, ko dan ya taɓa maka raddi, ko dan ya yi kaza, in ka tashi za ka faɗi sifofin alheri da ke tattare da shi, in ya zama dole kuma kai ishara zuwa ga waɗancan abubuwan. In fata an gane wannan ɗabi'ar da'awar mu kenan. Amma ba ya zama mutum ya tabbata yana da alkhairi sai gaba gaba ɗayan alkhairin ba za ka fito ka faɗi ba, tare da cewa wannan yakan zama shubuha kuma wani lokacin sai ce a yanzu nan su Ibnu Kasirin da su Zahabi sun yadda yana da waɗannan siffofin, amma kuma suka ƙi yadda da abubuwan da yake faɗi, suka koma suka yadda da abin da malamin su yake faɗi. Wannan shubuha ce, ba za ta yi aiki ba, domin ai yana da waɗannan siffofin, yana kuma da wancan halin. To amma malamin su kuma ai ba shi da irin wancan halin na son zuciya. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ba dai can ka taɓa ba. To sai ke cewa lam yuzkar lahu min al-mu'allafat siwa hadha ar-radd ala Shaykh al-Islam. Ba a ambaci ya taɓa rubuta wani littafi ba, iya abin da ya rubuta a rayuwar shi wannan littafin raddi da Ibn Taymiyyah. Amma mazhabu, dangane da mazhabin shi fa huwa shafi'iyyun fil furu', mazhabin shafi'iyya yake bi a fiqh. Wa amma fil usul, dangane da aqidar shi fa, dangane da siffofin Allah, sai yake fa yumkin an nastashifa min kitabihi hadha annahu ash'ari. Ya kamata mu fahimta daga littafin nan nashi cewa shi ash'ari ne, wato yana da aqida ce ta ash'ariyanci. Wa qad akthara fi kitabihi hadha an naqal an a'immati sufiyya, kuma ya yawaita ɗauko maganganu daga malaman sufaye a cikin wancan littafi, wanda wannan ke nuna sufi ne. Wal istidlal bi aqwalihim, da yawan kafa hujja da maganganun su, kal Junayd, kamar Junayd, wa Yahya ibn Mu'adh ar-Razi, da Yahya ibn Mu'adh ar-Razi, wa Dhunnun al-Misri, da Dhunnun al-Misri, wa Abi Bakar ash-Shibli, wal Khawwas wa ghayrihim, waɗanda duk waɗannan malamai ne na sufiya, ana jin yana yawan hujja da su a cikin wannan littafin. Wa hadha ma yaj'alu al-ihtimal qa'iman min anna al-mu'allif nub'atun sufiya. Wannan yana tabbatar mana da cewa yana da sufanci tattare da shi. Ina fata an gane. Sannan sai manhaj Ibn Jahabal fi kitabihi, sai manhajin da ya bi wajen ainihin wato rubuta wannan littafi nashi. Yace allafa Ibn Jahabal hadha alkitab raddan ala Shaykh al-Islam fi jawabihi al-Hamawiyya, wa musabba radduhu ala ma asmahu bi nafi al-jiha, wa dhalika annahu yara anna Ibn Taymiyyah hawala fi jawabihi al-Hamawiyya ithbat al-jiha lillahi. Shi yana ganin cewa Ibn Taymiyyah ya tabbatar da jiha ga Allah ne. Na'am, Allah madaukakin sarki a sama yake. Idan wannan ne tabbatar da jiha, Ibn Taymiyyah ya tabbatar Allah a sama yake madaukakin sarki da dalilan Qur'ani da hadisai da sauransu. To sai ba da ƙarfi akan ainihin wannan magana. Ya qulu fi muqaddimati kitabihi, ga abin da ya faɗi a farkon littafin nashi, yace fallazi da'a ila tafsiri hadhihi an-nubza ma waqa'a fi hadhihi al-mudda mimma allaqahu ba'dhum fi ithbat al-jiha. Abin da ya kawo rubuta wannan littafi a wannan zamani, wasu 'yan zamanin nan ne aka samu suna tabbatar da cewa Allah a sama yake. Waqtarra biha man lam yarsakh lahu fi at-ta'lim qadam, Sannan waɗanda karatu bai yi zurfi ba, su zurfi a cikin karatu ba, suka ruɗu da shi. Sannan walam ya ta'allaq bi abyal ma'rifa, sannan shi wannan mutum bai ainihin wato makalu da komai na daga cikin jela ilimi ba ma kafin da ya rinka wulaƙanta Ibn Taymiyya, wato ba ma ilimi ba, Ibn Taymiyya ma bai kai ga ilimi ba, azyal wutsiyar ilimi ma Ibn Taymiyya bai kama ba, kuma gashi an ruɗu da shi. Jama'a, kuna fahimtar yadda nake son ku fahimci abubuwan, ku rinka auna yadda al'amura suke ko? Sannan sai ce hadha alkitab saqahu Subki fi tabaqatihi ash-shafi'iyya kamilan fi 31 safha min al-matbu'a, wa dhalika min khilal tarjamati Ibn Jahbal. Hada kamar yadda na faɗa muku, Subki ya kawo wannan littafin, gashi ni kawo muku a nan cikin ainihin abin nan. Sai ce wa qad ukhrija al-kitab wa tubi'a mufridan bi inayati Dr. Taha ad-Dusuqi Hubayshi. والظاهر والله أعلم أن المحقق لم يعتمد في ذلك على نسخة خطية، بل اعتمد على النسخة التي ساقها السبكي في الطبقات. أنت أبو malami shi kuma doktor ne mai suna Doktor Taha Ad-Dasuqi Hubaishi, ya ainihin buga wannan littafi sukutun da guda ya ware shi. Yace a zahiri ba inda ya samu wannan littafi, ba rubutun hannu ba ne, daga cikin wannan ainihin littafi ne tabaqatun shafi'iyya shi ne ya ɗauka ya buga. Sa'annan sai malamin ainihin Tuwaijiri ya ta bayani akan ya ainihin sanya wa littafin suna na musamman, ya sa mishi Alhaqa'iqul Jaliya fi Radd ala Ibn Taymiyyah. Shi ne littafin, ba shi ya sa sunan ba, shi wannan doktor din ya dubi haka, sannan ya fitarwa da littafin ainihin abin nan, wato babuka da fasalai da sauransu haka, ya tattauna ainihin matsaloli waɗanda duk a ciki ga su nan. To waɗannan dai na kawo mani ne don ku san menene ya ainihin biyo baya. To sa'an nan bayan duk da wannan malami ya gama wannan magana kakaf, sai ya ce to kuma har wa yau an samu ainihin wato wani ko wasu mutanen ƙasar Masar su ma sun yi wa ainihin Ibn Taymiyyah raddi akan wannan littafin. Da suke wannan raddin, ya ce raddin aka zo ainihin aka buga shi. Wannan raɗa ya ce, sai ya ce shi abin da ya dame shi, ya yi iyakar ƙoƙarin shi akan ya samu wannan raddin gaba ɗayan shi ko kuma wani yanki na shi, bai same shi ba. Kuma kun fahimta? Bari ku ji. Shi wannan malamin Professor Hamad Ibn Abdul Muhsin At-Tuwaijiri ya ce akwai kuma wani mutumin Misra da yawa Ibn Taymiyyah raddi. Shi Ibn Taymiyyah ya ba da amsar wannan raddi. Ya ce ya karanta Ibn Taymiyyah ya faɗa da kanshi ya yi raddi, ya karanta Imam Ibn Qayyim ya ba da labari, Ibn Abdul Hadi ya faɗi. Sai yake cewa wa qad haristu kull al-hirs ala an akifa alaihi, na yi iyaka ƙwazon in haɗu da wannan littafi, aw ala ba'dihi, ko kuma wani ɓangaren wannan littafi, lakin lam a'sir lahu ala aini wala asar. Yace ko kaɗan ban haɗu da wannan littafi ba ta kusa ko ta nesa. Alhamdulillah, kun ga mu gashi mun shiga muke Saudi Arabia mu fito, amma kuma gashi Allah ya sa mu mun haɗu littafin. Shi kuma gashi a ƙasar bai haɗu da shi ba. Amma a zahiri abin da nake nufi da wannan kalmar, ba mai nufi in fifita kaina akan shi ba. Gaskiyar lamari, haƙiƙanin abin da nake gani, san da yake wannan maganar ina ga ba a buga wannan littafin ba. Abin da nake gani kenan. Bari mu ɗan yi wannan ainihin muqaranar shari'a, domin kun ga wannan littafin gashi hijira 1429 aka buga shi, bara kenan. To sai mu ga wannan muqaddimar tashi, sai a dubi yaushe ne yake yin ta. Wannan shi zai taimake mu wajen ainihin a gane yaya ainihin yadda al'amarin ya kasance. Ko kun fahimci abin da nake nufi jama'a? Wannan dai gashi taba'a ta farko ta wannan littafin, gashi a bana ainihin ma aka buga ta. To sai dai ba mu san yaushe ne shi abin nan ba, wanda wannan abin ya yi ƙoƙarin in gano yaushe gama wannan muqaddimar tashi don mu gane. Don wani lokacin abin da yake faruwa da ma gaskiyar lamari, manyan malaman a ƙasar Saudi Arabia wani lokacin samun Allah suna da ɗan kasala su shiga library domin binciken littafai. Yanzu kuma don ya ku bayi ne, ba mu ɗauki kan ma bakin komi ba, za mu je mu durce a cikin library, a cikin bookshop, mu je mu yi wata ran ma mu kwana, mu ɗan tsinto nan, mu ɗan tsinto nan, mu karimo nan, mu karimo nan. Shi yasa wasu littafan da dama in suka fito, zan ga labarin su a intanet cewa an buga littafi kaza. In na buga wani malamin mu a Riyadh kamar Nasirul bin Ghifari, Nasirul Ghifar, in na buga mishi algafa ta malamin ya ga littafi kaza ya fito, ya ba a samu? Sai ce a kai ina jin ba a buga wannan littafin ba. Sai ce mishi an buga mada ba kaza kaza kaza. Sai ce ta bari ya aika yara, da ya aika kuma sai abin nan. Haka akwai wata nuska ta Minhajus Sunnah Nabawiyya mujalladi 4, domin mishi wa kaza kaza gashi ta fito. Sai ce ka ba a buga wannan ba ina. Sai nace a'a, gashi yanzu yanzu nan gashi ana tallan shi kaza kaza. Yace to bari a aiki yara. Aka je nan da nan, sai ce gashi ko an kawo.
Yanzu haka an kawo min littafin, ya aiko wani ɗalibin shi ma ɗalibin shi haka da muka karatu tare, wani Abu Abdallah. Shi kuma Abu Abdallah ya neme ni bai same ni ba, sai ba Malam Mansur namu na Sokoto. Yanzu haka littafin yana wurin Malam Mansur, zan je in karɓo shi. Lokacin da Tirmidhi ya fito wannan tahqiqin nan da muke karanta, lokacin da ne ya Samir magana, shi ma sai ya ce haka bai fito ba. Ita ya fito, shi ma da yaje kuma sai ya ce gashi fa a riyal 160. Wato abin da yake faruwa jama'a, ko a nan ƙasar, daga cikin abin da nake ganin waɗanda suka ɗauki kansu su malamai ne ko su manya ne, ba sa shiga su tsuguna gaban mai littafi su yi kaza su yi kaza. To a haka abubuwa da yawa za su kubuce maka. To kuma mutane suna fassara a shi har yanzu wani ma yana sayan littafi, a shi har yanzu yana karatu, a shi ma bai gama ba, a shi ma bai mallaki komai ba. Wannan kuma duk siyasa ce, za ka ruɗi kanka ne. Dama kana gama hannu, dama ba gama siya ne, aka ba gama ba, ba za ka iya ba, aka ce ba za ka abin nan ba. Saboda haka gaskiyar lamari ina ganin abin da ya faru kenan, ko dai zama littafin ya fito a halin shi bai matsa bincike ya biya abin nan ba, ko kuma sanda yake wannan magana ba ainihin buga littafin ba, wannan magana ita ce ta abin nan. To amma buga shi mun sami kita abin wannan jawabul itirabat al-misriya ala al-fitya al-hamawiyya, qita'atun minhu tutba li awwal marra. Ba shi wannan mun kawo shi da tun a karatun da ya gabata wannan cewa lallai an buga shi, amma wannan littafin shi da kanshi ainihin wato Ibn Taymiya yana kwatanta littafin da cewa girman su ɗaya da Minhajin Sunnatin Nabawiyya ko kuma na Wafi, ko kuma girman su ɗaya da ainihin Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, wanda yake waɗannan littafan mujalladi 10 ne ko mujalladi 9 ko makamantan haka. Wannan na nuna kenan wannan littafin inda bai ɓata ba, to da an same shi in an buga shi da halar da haƙiƙi kamar yadda aka yi wa sauran 'yan uwan shi, ba zai iya zama wajen mujalladi 10 ɗin. Tare da haka muna sa rai in Allah ya so Allah ya taimaka a samu ainihin wato da yawa daga cikin shi. Amma gaskiya saboda Allah yanzu ɗin nan nake so idan muka tashi zan yi shi wannan professor ɗin email yanzu yanzu ne insha Allah ta'ala, ko kuma ainihin makamantan haka. Idan ya mishi email ɗin sai mu abin nan in tuntuɓe shi akan ko ya samu wannan littafin, domin ya kamata gaskiya a ce ya samu ɗin a yanzu. Na malam.
Magana da shi doktor yake yi.
Na'am.
Ina ce ka karanto yana magana kan cewa ya so ya samu waccan ainihin takardar da aka rubuto wa Ibn Taymiyyah.
A'a, ba ita ba. Ai yana magana ne a nan akan wannan ɗin. Yana magana ne musamman ne yake magana akan wannan ɗin. Ina fata an gane. Yana magana akan ita ne ba ta. Sai da ya faɗi sai ce wa huwa kitabu jawabu al-i'tirabat al-misriya ala al-fitya al-hamawiyya. Sai da ya faɗi sunan sai ya sake lamba sai ya ce ashara ila hadha al-kitab Shaykh al-islam nafsuhu wa ba'd talamizihi. فقد أحال الشيخ على الكتاب كثيرا في مسائل متعددة، فكثيرا ما يقول قد بسطنا هذه المسألة في جواب الاعتراضات المصرية. Duk da ya gama kawo bayanin sai ce wani man zakarahu aidan tilmizu Ibn al-Qayyim fi kitabihi Asma'u Mu'allafat Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah bismi jawab al-i'tirabat al-misriya ala al-fitwa al-hamawiyya, wa dhakara annahu arba'a mujalladat. Wato Ibn Qayyim ya ambaci cewa littafin mujalladi huɗu ne, بينما ذكر أن كل من درء تعارض العقل والنقل ومنهاج السنة وقع في أربع مجلدات، مما يجعل الاحتمال قائما أنه في الضخمة قريبا من هذين الكتابين. وأشار إليه ابن رجب في ذيل طبقات الحنابلة ضمن مصنفات شيخ الإسلام الكبار، والكتب أيضا في فواتي الوفيات، والصفدي في الوافي بالوفيات. سيتي انظر هدية العارفين. أمني سيتي وقد حرصت كل الحرص على أن أقف عليه أو على بعضه، لكن لم أعثر له على عين ولا أثر. Shine wannan littafin yake magana. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. In mun tashi yanzu zan yi mishi email gaskiya in tura mishi in ji menene ake ciki. Wanda mu muna fatan Allah ya taimake mu ko za a samu hanyar da za a nuna waɗannan littafan ainihin a turo mana su nan ƙasar da yawa, shi wannan ainihin Alfatwa Alhamawiyyatul Kubra din tare da irin wannan tahqiqin. Kuma zan yi sha'awar a ce dukkan ku kun mallaki wannan muqaddima, ku je ku karanta ta, a yi photostat ɗinta, ko kuma ainihin wato da waɗanda suke saurare daga nesa ko makamantan haka. To sa'an nan daga ƙarshe ƙarshe sai malai kawo dirasatu ba'd masail al-kitab, mas'aloli, wasu daga cikin mas'alolin wannan littafi na Hamawiyyatul Kubra. Na farko akwai mas'ala dangane da ɗaukakar Allah madaukakin sarki a sama. Mun tattauna wannan mas'alar da ishara a ranar ko cewa na daga cikin mas'alolin wannan abin nan. Sannan ya kawo dalilai da kuma yadda malamai suka karkasu akan wannan. Sannan ya kawo ainihin mazhabin mafi yawancin asha'ira akan haka. To sa'annan sai kuma wasu mas'aloli waɗanda al'ijaba an ba'd al-i'tiradat allati aradu biha ahli sunnah, Irin hujjojin da su kuma suka rinka kawowa suna karo da Ahlus sunna akan waɗannan aƙidoji na cewa Allah madaukakin sarki yana sama, su kuma Asha'ira ba su ainihin yadda da su ba. To sa'an nan sai kuma ya tafiye tafi har ya rinka bin hujjojin su da su Asha'ira ɗaya bayan ɗaya, yana isharar yadda Ibn Taymiyyah ya biya kwankwatse waɗannan ainihin hujjoji. To sa'an nan ya bayani dangane da menene ake nufi da ainihin as-sifatul khabariyya da sauransu. Wato dai akwai buƙatar lallai saboda Allah ku samu wannan muqaddima, ku ainihin wato karance ta da kuma sauraron waɗannan kasusuwa domin su haskaka insha Allah ta'ala. Sannan sai kawo ma'iyya ta Allah madaukakin sarki, da Allah madaukakin sarki ke cewa wa huwa ma'akum ko? Eh, to menene ake nufi da wannan ma'iyya din? Ya tattauna ta da ayoyin da sauransu, shin ma'iyya ce ilmiya ko ma'iyya ce zatiya? Sannan sai ce an-nusakh al-khattiyya lil kitabi, sai bugu a rubutun hannun wannan littafi, ya kawo ainihin wato nuska musawwara min al-maktabati al-zahiriyya, ya kawo rakaminta, wa ya kawo nuska musawwara min maktabati Berlin. Sannan ya sake kawo ainihin nuska musawwara min markazi al-Malik Faisal al-Buhuth wa Dirasat al-Islamiyya, ya sake kawo ainihin wata nuska musawwara min al-maktabati al-markaziyya bi jami'ati al-Malik Saud. Sannan ya sake kawo nuska musawwara min al-maktaba al-markaziyya bi jami'ati al-Malik Saud, da kuma wata ainihin haka dai min al-maktaba as-Saudiyya bi dar al-Ifta. Haka dai kawo su ga sunan ɗaya bayan ɗaya, biyu wata ishara a kansu, yana bayyana ainihin yadda ainihin suke. To bayan nan da ya gama kuma sai ce al-bahth sani taba'atul kitab, bugun wannan littafi. Yace wannan littafi an buga shi ainihin a ƙasar Indiya a cikin tattaruwa ainihin wasu littattafai na Ibn Taymiyyah. Aka sake buga wannan littafi a cikin ainihin tattaruwar Majmu'atul Wasa'il al-Kubra ta Ibn Taymiyyah. Duk muna da waɗannan littattafai waɗanda suke ɗauke da ainihin wannan littafi. Sai ce to amma wa jami'u taba'at تفتقر إلى التحقيق العلمي، كما أنها لم تخدم الخدمة المطلوبة، جلها طبع متنها دون أي تعليق أو توثيق. أكون فهمت؟ ما yake cewa duk waɗannan bugun da aka yi suna buƙata a zauna a yi musu tahqiqi, gyara na ilimi, kamar yadda yake dama galibi ana buga matanin su ne ba tare da wani ta'aliki ba, domin a ainihin datan ai ana ƙin littattafan Ibn Taymiyyah ne. Su Malam Munir Agha da makamantan su suka tashi suka yi ta aikin tattara littattafan, da su Al'allamatul Qasimi, har dai aka tattara littattafan. To yanzu ne da aka samu natsuwa cewa mutane sun gano alheran da ke cikin waɗannan ainihin wato littattafai, to alhamdulillah shine suke tashin aiki domin ainihin gyara su, kwatankwacin abin da ya faru a ƙasar nan game da kasusuwan Malam Ja'far Marigayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A lokacin yana da rai kyamatar da mutane ake game da saurare da siyan kaset ɗin, haka littattafan Malam Abubakar Gumi da kasusuwan Malam Abubakar Gumi. A lokacin da Malam Abubakar Gumi kuma ya rasu, sai gashi makiyan nashi ne suke fatawa suna sanya karatun littattafan shi cewa sun gano muhimmancin abubuwa. A yanzu ne kuma makiya da sauransu na Malam Ja'far suke yaɗa kasusuwa, suke cewa ai gaskiya ashe ma gaskiya ke faɗi, don da ai ba a sauraron shi ne saboda an dasa mutane bakar kiyayya. To haka Ibnu Taymiya da farko tun da ba a karatun littattafan ba wanda zai buga, ɗan tsirarin malamai da suka yadda suna bugawa su kuma ba su da yawa. To a lokacin matakin farko shine buga littafin. To yanzu kuma al'amari ya bayyana alkhairai ne masu ɗimbin yawa, shine aka tashi ana ta hakikin littattafan, hatta takhrijin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah an yi a mujalladi 5, bayan an yi a jikinta an yi kaza an yi kaza, ana ta gyaran littattafan. To alhamdulillah muna fatan a nan Najeriya mu zama ne rabautu daga cikin mutanen da muka tsayi domin yaɗa wannan ainihin alkhairi da kuma ƙulla zumuncin nunan tare da sauran ƴan uwan mu Ahlus sunna masu bin manhajin salafiya a ɓangarorin duniya. Kamar yadda alhamdulillah ɗan uwanmu da ke wasu garuruka, Kano, Bauchi, Sokoto, Katsina da sauransu, sun tashi suna ta karantar da wasu littafan na Ibn Taymiyyah, ba dan komai ba domin waɗannan alkhairai su yaɗu gare mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kusan shekara 17 da suka wuce na yi karatun littafin Nurul Albab, an yi karanta shi a cikin kasusuwa biyar na Shehu Dan Fodiyo. A daidai lokacin muna karatun muke cewa in Allah ya raya mu zan samu lokaci wanda a rayuwata zan ta karantar da littafan Dan Fodiyo da littattafan ainihin Ibn Taymiyyah. To in Allah ya so, muna ganin Allah ya raya mu zuwa wannan lokacin, Allah kuma ya taimake mu wajen tabbatar da waɗannan manufofi namu. Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya cire mana duk wani abu da cikin ayyukan shaiɗan. Daga ƙarshe muke cewa lallai Ibn Taymiyyah jangwarzo ne a fagen da Allah madaukakin sarki ya mishi baiwa, waɗanda fagage ne masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi yabo ya kai yabo inda aka wayi gari daga ƙarshe dai ainihin waɗanda ba a tunanin za su yabi Ibn Taymiyyah ma sun dawo suna yaban Ibn Taymiyyah, suna zuzuta shi. Kai a nan ƙasashen mu har saboda rinto ya rinto, Na ji ma cewa suke Ibn Taymiyyah nasu ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, kaza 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 kaza. Suke cewa alhamdulillah dai, ko ma dai menene dai littattafan shi a buɗe a karanta su za su tabbatar Ƙadiriya yau ko Tijjaniya yau ko Salafiya yau ko ma menene, tun da dai har dai suka zama suna zagi suna sharri, suka dawo kuma suna yabawa suna faɗin cewa nasu ne ma ba namu ba, to alhamdulillah an yi nasara. Duk wannan kuma bai faru ba sai da ƙwazo da malamai suka yi na buga waɗannan littattafai da fassara su da yaɗa su da karantar da su. Yan Darussalam da ke ainihin wato ƙasar Makka da ke can Jidda da Riyadh sun zage wajen fassara da yawa daga cikin tafannin na ainihin Ibn Taymiyyah. Hatta wannan Hamawiyya insha Allah ta'ala zan yi muku da fassara ta Turanci, saboda waɗanda suka iya karatun Turanci ana yi kuma su kuma su rinka mallaka suna koma suna ƙara nazari domin ta taimaka musu don fahimta abubuwa masu ɗimbin yawa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda muka ce, wannan shine ƙasar na uku insha Allah ta'ala. Zuwa an jima bayan sallar la'asar za a fara asalin karatun wannan littafi, wanda zai fara daga madarar karatun littafin. Amma kamar yadda nace zai riƙe wannan nuska ne, sai dai kuma kamar yadda aka gani akwai wasu sharhohi waɗanda za mu zo za mu bayani da ta'aliqat, za mu rinka dogaro a kansu in ta kama, za mu rinka karantowa ko daga ta'aliqin wannan professor ko kuma daga ta'aliqi ko sharhin babban malami Malam ainihin Saleh Fauzan ɗan Abdullahi Fauzan. Allah madaukakin sarki ya saka musu da dukkan alkhairi. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin karatuttuka kamar yadda muke cewa mu dage kuma mu daure kuma mu sanya ikhlasi, akwai albarka a cikin su ƙwarai da gaske. Kuma lokutan da muke bayarwa lokuta ne a matsayin ibada ga Allah madaukakin sarki, domin Allah ya san manufar mu shine mu koyi ilimi, wanda shine kaɗai siffa ta alkhairi ga ɗan adam, kuma shine ainihin gadon da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar mana. Sannan duk wani talauci da fatara da menene kake ji, manta da shi, Allah madaukakin sarki zai wadata ka da fiye da abin da kake tunani. Nasiruddin Al-Albani fiye da shekara 50 da ta wuce haka ya zauna da ɗalibai suna ta karantar da waɗannan ilmomi, wanda yau sun yawo gari sun yi sunan manyan malaman duniya, sun yawo gari Allah ya azurta su fiye da kowa, tun daga shi da ya rasu har su da suke da rai. Babu abin da Allah madaukakin sarki da zai maka ba, kai dai abin da ake so ka tsarkake zuciyarka, ka yi don Allah kuma ka gabatar saboda Allah. Allah ya ce qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, wato ya gani, ma'anar shi zai nuna wa duniya, mu'minai za su gani. Haka dai al'amarin Allah, abin da yake buƙata yi don Allah, sarkin zuciya, dauriya, cire kasala, mantawa da makiya, mahasada da sauransu, sannan dagewa akan abin da ka tunkara da kuma yawaita addu'a akan Allah madaukakin sarki ya tsare ka daga dukkan makirci da sharri, kuma Allah ya tabbatar maka da burinka. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkace mu a waɗannan abubuwa da muka tunkara. Allah ka kaɗe mana dukkan wani sharri, ka kawo mana dukkan wani alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka don girman Alƙur'ani ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu, malaman da suka assasa wannan alkhairi na da'awar sunna da salafiyanci a Najeriya, irin su Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello, da irin su Shehu Abubakar Mahmudu Gumi da Sumi Allah Abubakar, da irin su Dr. Abubakar Imam, da makamantan malamai irin su limamin Ahlus Sunna na farko a garin Zaria, ainihin wato Malam abin nan Baba Ahmad. Allah maɗaukacin sarki ya gafarta musu, Allah ba su ainihin aljannar firdausi. Za mu saurara a nan insha Allah ta'ala, kuma muna fatan zuwa an yi haɗin za a fara karatu wannan littafi a inda za mu gabatar da sharhohin da su ne ba su zama mana madogara insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu na kusa da nesa, duk wanda ya ji wannan kaset ko wannan littafi ko makamantan haka yana neman wani ƙarin bayani, idan a nan cikin gida Najeriya ne sai ka nemi lambar waya 08033117860, wato 08033117860. Idan daga waje ne kuma sai ka sa +234, sannan sai ka sa 8033117860, wato ka sa plus ko ka sa sifili sifili guda biyu, sannan sai kuma ka sa 23480331786 0. Darul Hadisi Salafiya, Zaria, Najeriya. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Talata ne wanda ya daidai da 22 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, wanda ya daidai da 9 ga watan March shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A ɗazu muka yi ƙasar na ainihin uku, wanda wannan ƙasar na uku shi ya zo mana ƙarshen shimfiɗa da sharar fage da muka yi na ainihin wato karatun wannan littafi. Idan an ji kwanan watan da muka sanar a cikin wannan ƙasar ya zama kuskure saɓanin wanda muka faɗi ɗazu na safe, to na safe ne daidai, yanzu da ka nake faɗi ta iya ya zama ainihin akwai kuskure. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A yanzu za mu fara ainihin karatun wannan littafi ba tare da ɓata lokaci ba, kuma kamar yadda na faɗi ba ɗaya ba ba biyu ba a karatuttukan da suka gabata cewa na ɗauki ainihin nuskar Dr. Hamad ibn Abdul Muhsin At-Tuwaijiri, wanda profesa ne a ainihin wato jami'ar Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyya da ke ƙasar Saudi Arabia. Wato profesa ne a cikin harka aqida da tauhidi, ya zauna ya aikin gyara da tantance wannan littafi. Sannan Maktabatu Darul Minhaj ita ainihin wato ta buga wannan ainihin littafi, kuma wannan bugu an yi shi ne ainihin bugu na farko na wannan ainihin nuska wadda a bara aka ainihin fara bugata. Na haka wannan nuska duk wanda yake sauraron karatun nan daga kusa ne ko da nesa, to ya san cewa ita ce nuskar da ainihin na mayar nuskatul um, wato ita ce nuska wadda zan dogara da ita da izinin Allah. Ko da buƙata ta kama an tattauna game da wata nuska, to dai wannan ita ce. Nan shi ma malamin ya yi ƙoƙarin ishara a ƙasa dangane da saɓanin wasu ainihin wato nuskoki da wannan nuska ɗin insha Allah. Sannan waɗanda za su bi karatun nan kai tsaye da waɗanda za su bi daga nesa sun su yi taka tsantsan. Nuskar da za su samu idan ta zama ba irin wannan ba ce, to in ɗan sun ji saɓanin kalma ɗaya ko biyu ko makamantan haka, to wannan kuma da gwargwadon yadda bayani zai biyo baya. Idan ya kasance na fito ƙarara na yi bayani dangane da cewa kalma kaza da ta zo a wuri kaza to kuskure ce, to lallai insha Allah kuskuren ce. Amma an ji na yi shiru a kai ga ishara ishara da nake ga zahiri ko kuma ga abin da zai fi galibi shine ainihin a cikin wata nuska ta zo insha Allah ta'ala. Sannan shi wannan malami da ya wannan aiki ya rinka yana ta'aliqat da sharhohi akan wasu mas'aloli da suka shafi aqida, hadisi, tafsiri, tarihi da tarajim da makamantan al'amuran da suka shafi lugha da makamantan waɗannan al'amura da insha Allah ta'ala. Na haka in buƙata ta kama daga cikin sharhohin nashi da ta'aliqat ɗin shi za mu rinka ainihin karantawa, babu laifi insha Allah. Kamar yadda yake za mu rinka amfani da at-ta'liqat at-tawdihiyya ala muqaddimat al-fatwa al-hamawiyya wadda ainihin wato ad-doktor Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan yayi, wadda Adil ibn Muhammad Musa Rifa'i ya zauna ya ainihin wato tattara kasusuwan ya ainihin buga. Wato farko farkon sharar fage na wannan littafi wanda za mu fara karanta a yau ita ce ainihin Fawzan Fawzan ya yi mata ainihin ta'aliki gaba ɗaya. Amma muƙaddimar kawai ita ce nan ainihin aka buga ta, ga ta haka da kuke ganin ta. Ita ma ainihin wato Darul Minhaj ita ce take siyar da wannan bookshop ɗinsu, amma Darul Asima ita ce ta buga. To sa'annan akwai kuma Sharhul Fatwa al-Hamawiyya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wadda ainihin wato Dar ibn Jawzi da ke Al-Qahira suka buga, wadda ita kuma Abdul Aziz ibn Abdullah al-Rajihi yayi sharhi da kuma Salih ibn Abdul Aziz al Sheikh. Wannan ainihin sharhin kammalallen sharhi ne na wannan gaba ɗaya. Ita kuma wannan nuska galibi ita ce, ko kuma wannan sharhi galibi shine a hannun mafiyancin ɗaliban makarantar nan da muke karatun kai tsaye tare da su insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, za mu fara karatun wannan littafi muna masu neman taimako a wurin Allah madaukakin sarki. Bismillahir rahmanir rahim. Su'ila Shaykhul Islam Abul Abbas أحمد بن تيمية، وذلك في سنة 698، وجرى بسبب هذا الجواب أمور ومحن، وهو جواب عظيم النفع جدا. فقال السائل: ما قولكم في آيات الصفات وقوله تعالى: الرحمن على الأرش استوى، وقوله تعالى: ثم استوى إلى السماء وهي دخان، إلى غير ذلك من الآيات وحديث الصفات، وقوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن.